Asubahi wannan bama guje Abu Lu'lu'ul Majusi ya caka mishi wuka mai baki biyu a marasa, sai da ya fasa tumbi, sai da ya fasa buladar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya faɗi a cikin masallaci. Amr ibn Maimun ya ce abinda muka ji kawai a masallaci, Sayyidina Umar yana cewa katalani kalbun au akalani kalbun. Umar na cewa kare ya kashe ni, wani kare ya cije ni, wani kare ya kashe ni. Wannan bama guje Abu Lu'lu'ul Majusi ya caka mishi wuka mai baki biyu a marasa, sai da ya fasa tumbi, sai da ya fasa buladar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, ga hadisin nan a cikin Bukhari, yana masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana jan sallar asubahi, wannan bama guje Abu Lu'lu'ul Majusi ya caka mishi wuka mai baki biyu a marasa, sai da ya fasa tumbi, sai da ya fasa buladar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya faɗi a cikin masallaci. Amr ibn Maimun ya ce abinda muka ji kawai a masallaci, Sayyidina Umar yana cewa katalani kalbun au akalani kalbun. Umar na cewa kare ya kashe ni, wani kare ya cije ni, wani kare ya kashe ni. Da aka karasa sallah aka zo kan Sayyidina Umar. Amr ibn Maimun ya ce tsakanina da Sayyidina Umar mutum ɗaya ne kawai. Dama kafin sallar asubahi ya shiga cikin masallacin da wannan wukar, ya je ya zauna a sahun gaba. Ya ce mun fara jin karatun Sayyidina Umar, da yake yana da murya mai ƙarfi muna jin karatu. Ya ce kawai sai muka ji karatu ya yanke, ashe ya daba mishi wukan ne a cikinsa. Aka zo kan Sayyidina Umar, aka duba shi, aka kira wani likita ya zo ya duba shi, ya ba shi ruwan nabis ya sha. Sayyidina Umar yana shan ruwan, ruwan yana dararowa akan cinyan Sayyidina Umar. Ya ce a kawo madara, aka zo da madara, ya ce a ba ma Umar, domin ya yi tunanin wannan ruwan nabis ɗin yana nan kamar ruwan zoɓo ne haka, jini ne ko ruwan da ya bashi ne. Sai ce a kawo madara, aka kawo madara, ana ba ma Sayyidina Umar ruwan madaran yana dararewa ta kan cinyansa. Kawai sai ce mishi ausi ya amiral mu'minin. Ya ce mishi ka yi wasiya. Shi kenan, ta zo ƙarshe, ta zo ƙarshe, ta zo ƙarshe, magana ya ƙare. Umar an je an yi yaƙi a kaza, an kare musulunci, an yi kaza, an yi kaza, yau an zo shimfiɗar ƙarshe. Shikenan, dukkanmu ba wadda ba zai kwanta a wannan shimfiɗar ba. Ya ce mishi ka yi wasiya. Sai na Umar ya yi wasiya, ya yi wasiya masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi wasiya game da wadda zai zama khalifa, ya yi wasiya game da mutanen Madina da kuma almuhajirun waɗanda suka yi hijira, da yadda da a kyautata ma kowa. Ya yi bayani daki-daki. Sai wani daga cikin matasan Madina sai ya zo kan shi ya ce mishi albishirinka amiral mu'minin. Ya ce kai ne mutum na biyu da ka zama kalifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka yi mulki, ka yi adalci. Don Sayidina Umar har awakin da suke tafiya kiwo ana musu kwalbati. A ce mishi ya amiral mu'minin, kwalbati ma awaki? Ya ce idan wata akuya ko saniya ta zo tafiya kiwo ta fada cikin kwalbatin nan, Allah zai tambaye ni ranar alkiyama. Akuya duk inda da su bi hanyar, in dai akwai rami, Sayyidina Umar zai ce ayi kwalbati. Ba ana labi labi ba, to duk labin dabbobin nan in akwai kwalbati, Sayyidina Umar in akwai rami yakan ce ayi kwalbati. Yace in wata tinkiya ta zo ta fada, yace Allah zai tsare ni akai ranar alkiyama. Su waɗannan ba suna ganin amore ba ne abu. Babu wani abu amore a mulki, ba wani amore a mulki, ba wani abu na amore a mulki. Aiki ne tukuru, rago baya iyawa. Abu Zarrin da ya nemi Annabi ya bashi mukami, ya ce mishi ina son ka, karka yadda ko mutum biyu, karka yadda ka zama shugabansu. Ko mutum biyu ce karka yadda, in ko uku ne aka ce a naɗa shugaba, ya ce ma Abu Zarrin wallahi ina son ka, karka yadda kai ne shugaba.
Ya ce masa Sayyidina Umar, kuma kai ne mutum na biyu da sunanka ya bayyana ma duniya kai dan aljanna ne. Ya dinga lissafa falalan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce mishi, duk abin da ka faɗan nan, inda zan mutu na je mu haɗu da Allah mu yi balance, duk abin da ka lissafo na yi na alkhairin nan Allah ya riƙe, kar ya mun komai, kar ya ban komai, kar ya mun azaba. Ya ce da na ji daɗi. Ba shi ba ne irin abin da sauran annabawan suka ce nafsi nafsi? Shi saboda shi ya san Allah, shi ya san Allah. Shi ya san ranar. To ini ce da take ɗauke da abubuwan tsoro. Duk mai imani, duk mai imani yana kwana yana tashi da maganan haɗuwa da Allah. Yana kwana yana tashi da maganan haɗuwa da Ubangijinsa, kuma duk daren daɗewa da a haɗu.